Wato waɗannan kayan wata babbar mace ce wacce ta san darajar kanta. Dan na yi imani da a wannan zamanin ba kowace mace za ta iya cire kuɗi ta dawo da martabarta da girmanta da kimarta da murubarta ba. Wato da farko dai wannan wani set ne na magani ciki da waje. Ciki da waje na matsi ne, zai game mace, zai matse ta. Wallahi na yi imani da wannan maganin, 'yar uwa, ko gabanki ya buɗe kamar ƙofar kasuwa, in kika yi amfani da wannan, da yardar Allah kin zo ƙarshen maganin matsi. Muna da sassan na matsi sun kai kala 10. Wannan ma akwai wanda ya fi shi, akwai wanda bai kai shi ba, akwai ƙananan shi. Illa wannan yana cikin manya da ake alfahari da su, wanda in kika yi amfani da shi, 'yar uwa namiji, kin riga kin sa shi a loko, kin saka shi cikin shanta kin rufe, saboda bai isa ya gane cewa ke ba virgin ba ce, ma'ana an taɓa mu'amala da ke. Sannan ne ga kore mai aiki dubu. Aikin wannan maganin, malamin da ke ba da shi ya ce ya yi ittifaƙi da aikin wannan maganin ya wuce a lissafa, shi yasa kawai ya ce a sa masa kore mai aiki dubu. Don bayan maganin sanyi yana matsi, yana ƙara daɗi, yana ni'ima, yana mallaka, yana sa mace ta karɓa kuɗi, yana maganin miji mai rowa, yana maganin muguwar kishi, abubuwa da yawa wannan maganin yana yi, garanti ne. Sannan ne ga wannan tsimin tare zaune tsaye, magani ne wanda kina shan shi nan take zaki ji ya bi jikinki. Saboda haka maganin ne ki nake cire ne. Ga kuma kyauta 10. Wannan turaren na kyauta 10, 'yan mata da maza da mata da masu aure da mara aure suna, in kika fesa wannan turaren yana sa kyauta, ƙamshinsa kawai ake so namiji ya ji, yana jan hankali, shiga zuciya, ke cire ni waye, ayyukansa suna da yawa sosai. Shi yasa aka ce kyauta 10. Sannan ga wannan matsin, na yi imanin da yanzu ɓangaren maganin da zai matsa mace ya irin mallaka, shi wannan gigitau ne, don saboda namiji zai rikice a kanki, zai ji ba mace ta duk yanda zai yi mu'amala da mace ba zai ji ta kai ki martaba da daraja ba. Sannan yana canza daɗin mace, yana sassauya ta kamar abinci. In ka ci shinkafa yau, ka ci tuwo anjima, ka ci dambu gobe, za ka ji duk da bambanci. Ko yaushe ke sabuwar amarya ce, to ba raini. Sannan ga sha ki laƙa, ki sha kuma ki yi matsi. Ita ma wannan ɓangaren zuma, tsakani da Allah muna yaba mata, don wannan yanda kika san an buɗe ƙirjinki an saka namiji a cikin, an saka ki a cikin zuciyar namiji, ki yanda kika ga an yi wannan drawing ɗin, to in Allah ya yarda an gama. Sannan ga kuma wannan zumar anti-flash, zumar anti-flashing, sorry. Ga turaren mallaka a jiki, ga kuma zumar wannan tana da kyau ƙwarai. Ga 'yar bisa rai turaren sa'a, shi kuma ɓangaren rawa baka da kuma shiga zuciya, da kuma akwai humra a ciki, akwai sabulu, abubuwa ne da yawa. Wannan wallahi 'yar uwa in kika yi amfani da shi, to da yardar Allah bayan kuɗin shi sai kin mun kyauta. Sannan ga na ci da kaza, maganin da yanzu ɓangaren maganin dafa kaza ko nama ko kifi ko kayan ciki da sauransu. To idan aka zo fannin wannan, in Allah ya so ya yarda an wuce wurin. Babangida Naira, likitan mata.